Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai! Uban waye dawo da kai cikin gidan nan?
Dama na cikin ce ba kya so Abba ya kai ni gidan mama. Shi yasa da ya gani muka tarar da maman ba ta nan. Sai ya ce na zauna in jira maman ta dawo. Bayan ya fita shi ne na gudu.
Kai kana tunanin dan kayi haka zaka burge ni ne? Ka daina yaudarar kanka. Ba za ka taɓa burge ni ba. Na tsane ka.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Ƙwarai kuwa, ba zan taɓa son ka ba wallahi. Kuma da ka ji na ce, kar a kai ka gidan mama, na faɗa ne saboda ba na son walwalarka. Na fi so ka zauna cikin gidan nan kamar yadda nake cikin kunci, kai ma ka kasance cikinsa.
Wa ke tattalin ɗan da ta haifa?
Kuma wallahi, matuƙar kana cikin rayuwata, ba za ka taɓa hutawa ba, Khalifa.
Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci.
Ba kashe ka na zo yi yanzu ba. Sai lokacin da ka saba umarnin da zan gindaya maka yanzu.
Ɗan waye?
Mama bata san an kai ka ba. Haka mahaifinka ma bai san ka gudo ba. Don haka ina buƙatar ka zauna cikin ɗakin nan. Ka bani dama in yi rayuwa da mijina. Saboda muddin kana tare da mu, babu wata rayuwar farin ciki da zami, illa faɗa da tashin hankali. Muddin ka sake ka ɓata min tsari na ka fito, sai na yanka ka da wannan wuƙar. Ba za ka buɗe baki ka min magana ba?
Na miki alƙawari mu.
Kamar alƙawari cewar ba za ka ɓata min shiri na ba.
Na miki alƙawari mami, in dai hakan zai sa ki farin ciki.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan Ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Yanzu ba ni.
Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Ba na hanya wuce.
To shi kenan, ba ni jakar.
Bari zan shiga da ita.
To ai aiki na ne ba naka ba, don haka ka bar ni in yi aiki na.
Wato da ka ɓata rai ko? Sai ka tuna min lokacin da ka je training ɗin soja, ka kasa ka gudu. Idan na tambaye ka diya me yasa ka dawo? Alhalin lokacin dawowarka bai yi ba. Sai ka irin wannan ɓata ran, ka ce don Allah kar ki dame ni.
Kai, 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 kai. Ke ko? Ke ko? Watan duk yadda na kai ga ɓacin rai, kina da makamin da za ki iya sani in yi dariya ko? Ke ni wallahi da yadda zan yi in goge wannan abin a ƙwaƙwalwarki, da sai na goge shi kawai don in sama wa kaina lafiya.
Gashi kuma babu yadda za ka yi, dole ka bar ni in ta tunawa yana bani dariya. Ni fa ko barci nake yi idan na tuna sai na tashi na yi dariya.
Ke ko? Ke ko? Ko ina kika kai fulallikan ɗakin ne? Ko suna can?
Na je in canza musu riga ne kuma sai na manta ban ɗauka ba.
Shi kuma na kwaso gajiya wallahi. Kai. Wato ke baki san wani abu ba. Ai dan ma ban baki wasu labararrukan ba. Da na baki wasu labararrukan ai da ne ban ma san ya zaki ba. Ki in gaya miki aikin soja. Wallahi yanda kika san ba a san mutane haka ake musu. In kika je gurin nan, tab! Ashe shi sa suke wannan abin idan sun fito suna sababbin nan suke da zafin zuciya suke wannan abin da ake cewa yadda M, rashin M, saboda kar in ce rashin mutunci wata ran haɗu da sabon soja ya lakaɗa min duka. Wallahi in gaya miki baki san wani abu ba. Akwai wani ɗan ƙashin bayana a nan da ya goce lokacin muna wani training da ake kama wani guri ake tsallakawa. Ke an gyara min shi amma har yanzu wallahi ji nake kaman bai gyaru ba. Allah nake gaya miki.
Ah, ka ce shi yasa kai layin zana ka gudu.
A ai shi sa ne layin zana, dole in yi layin zana. Wallahi in gaya miki, ke fa irin abin da kike so kenan. A zauna a yi ta zuba zance su da. Eh? A zauna a yi ta zuba zance burin ki kenan. Ko irin ɗan abin sha ma baki kawo min ba, kuma baki kwaso fulallukan nan ba.
Afuwa ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, bari in je in ɗauko maka ruwan da fulo ɗin da ka ci.
Eh, ni fulo ko ɗaya ne ma ki kawo min ɗan sa haƙarƙari na kafin in tashi in yi wanka.
Ah, sorry ranka ya daɗe. Ba na minti 2 yanzu zan je in kawo maka ruwa da fulon da ka ci. Haba Jidda, wai me kike so da ni ne haka? Na ga ɗazun na tura miki kuɗin nan. Ya kamata ki bar ni na huta, kuma kin san Kamis yana gida. Ba na son yawan ɗauke-ɗauken wayan nan, saboda kin san shi yana da tsarguwa.
Kar ki raina min hankali mana Fatima, ni har za ki buɗe baki ki ce kin tura wa kuɗi don kin maida ni wata garmaho kin ɗauka ba ni da hankali ne? Ai daman kin ce kin gaji da ɗaukar nauyi na ko? To ni ma na gaji da kwan sirrinki, don haka tunda muka yi alƙawarin za ki tura min kuɗi. Amma kika saba alƙawari baki tura ba, har ma da raina min hankalin cewa kin tura.
Jidda me haka? Kin yi hauka ne? Wallahi na tura miki kuɗin nan tun bayan awa 2 da suka wuce. Sai dai in network ne ya hana su shigowa.
To wallahi yau sai na tarwatsa rayuwarki, na kawo ƙarshen farin cikinki.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Hello? Assalamu alaikum. Na'am. Da wa nake magana? Ok, Allah sarki.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan
Jidda ce? Wallahi ba ni da numban ki a wayana, kin sani ai. Shine dalilin da yasa da aka kira ma ban ma san waye ba, kawai dai na dai ɗaga ne. Eh wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye.
Allah sarki. Kai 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 kai. Amma gaskiya baki da kirki.
Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci.
Baki da kirki. Mahaifin Jidda ya rasu, amma ba za ki iya gaya min ban je in yi mata ta'aziyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Wake me yake damun ki ne? Ina tambayar ki kin yi shiru. Kuma dama na kamar da gudu kika shigo ɗakin nan. Kin zo kin tsaya min a firgice kina kuka. Me yake faruwa?
Na gaya maka ba komai, ba na son yawan tambaya.
Shikenan. Na ji. Na gane inda matsalar take. Zo ki ɗan samu guri ki kwanta, ki ɗan samu nutsuwa. Na san in kin kwanta za ki ɗan samu relief a ranki. Kuma gobe idan Allah so ya yarda, akwai abokin nan na Ustaz, zan kira shi ya zo, kin san ya ƙware a wajen magunguna da suka danganci maganin iskokai da addu'o'i. Kai shi in ta kama ma har ruƙiya don cire aljanu yana yi insha Allah.
Wato Kamis, ka rantse dai cewa sai ka mai da ni mahaukaciyar ƙarfi da yaji ko?
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai na san baki da lafiya kuma zan yi iya ƙoƙarina don ganin na sama miki lafiya da taimakon Allah. Na ga ma gashi lokacin sallah yayi. Ki je ki samu ki arwala ki sallah, sai ki ɗora da sauran addu'o'i. Ni ma zan je in yi arwala in tafi masallaci. Daga nan kuma zan wuce gidan mama. Kin san na kai Khalifa ɗazu lokacin mama ba ta nan. To sai na ce ya zauna ya jira ta, in ya so na dawo. To yanzu daga can in Allah ya yarda zan wuce in je sai in ɗauko shi. In ya so sai mu dawo gida tare.
Gidan mama kuma?
Eh, gidan maman fa. To me duk na ga kin shiga wani firgici? Ko shi ma gidan maman tawa ba zan je ba.
Dama ina so ne in gaya maka. Yanzu da ka ga na je ɗauko ruwa, na buɗe firij ɗin kenan na ji kukan mage. Na duba ko ina ban ganta ba. Kuma dama ka sani cewar ba na son mage. Tsoronta nake ji. Sanadiyyar ba na son magen nan ya sa maƙotana suna kiwonta. Amma yanzu sun daina saboda ni. Don Allah Kamis, kar ka fita ka bar ni gidan nan ni kaɗai, tsoro nake ji wallahi.
Kin ga wannan dalilin? To shine dalilin da ya sa nake ce miki baki da lafiya. Amma sai ki rinƙa jin haushi. Banda abinki, menene ya haɗa mage da firij wurin da yake a rufe? Kin ga wannan duk alamu ne na rashin lafiya. Kada ki damu, ba abin da zai faru insha Allah.
Kamis, ni dai ba zan fasa ce maka lafiya ta ƙalau ba. Ya rage naka, ka yarda ko kar ka yarda.
To, shikenan, tunda haka kika faɗa. Bari in je ni dai in yi sallar.
Salamu alaikum. Ƙawata. Ina godiya da wannan rufa min asirin da kika yi. Wallahi zuciyata ta kusa bugawa yayin da Kamis ya ce da ni ke kika kira shi da kanki.
A'a Fatima, kada ki ɗauka wannan a matsayin barazana nake, kin riga kin san ni farin sani tun muna yara. Duk abin da na ce zan yi wallahi sai na yi. Ko me zai faru kin san bana shakka. Ganin alert ɗinki ya shigo wayata a lokacin da nake shirin faɗawa Kamis abin da ke zuciyata, yasa na sauya magana ta, amma wallahi azum ba dan na ga alert ɗin nan ba da sai na tona duk duniya ta ji. Amma idan kina ganin da wasa nake, don Allah ki karya min sharaɗi na, idan na kira ki nan gaba za ki tabbatar da wace ce Jidda.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Ya Allah, ka cire ni daga tarkon wannan shu'umar.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye?
Malam, salamu alaikum. Malam Kamis, Gida lafiya?
Ina gajiya. Lafiya alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Wato yanzu iyalin na take ta gaya min cewa ka je bana nan.
Wallahi na je ya fi so shurin masaki.
Ayyuka ne wallahi sai a hankali. Na ce to bari yin ƙasa a gwiwa ba, bari in zo in ji ko mene yake faruwa.
Ai na yi mamaki da na ganka. Wallahi duk tunanina ba za ka iya gane wannan gidan ba.
Haba Malam Kamis, ka manta da ni aka ɗauke siyan filin nan, aka gina shi, har aurenka muka yi hidindimin aurenka kuma a ce in manta wannan anguwar, Malam Kamis.
Kuma fa haka ne.
Haba Malam Kamis, haba.
Kai Allah sarki.
To.
To yanzu mu shiga daga ciki ko?
Sai mu karasa bayanan kenan.
Eh, yawwa.
Masha Allah, masha Allah, Masha Allah, alhamdulillah.
Yawwa.
Masha Allah. Na'am, masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. Malam Kamis. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Gida lafiya?
Ya ƙoƙari.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ya iyalan naka?
Wallahi iyalai na alhamdulillah dai. Wallahi gaba ɗaya saduwa ta yi wahala.
Wannan rayuwa.
Kai, Sannu fa.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannu fa.
Masha Allah.
Wallahi kai ai tunda abubuwa na yanayin malantaka ku ya shige ma gaba kuma shikenan.
Wallahi, wallahi.
Sai ka buya.
Wallahi ayyuka ne suka min yawa. Babu shakka na ji labari kwanaki ka je. To kasancewar ayyuka sun min yawa.
Gaskiya ne.
Yanzu na ga na samu sukuni, na ce to bari in zo in magana mu ga me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ah, kala wannan dai asuwacin har yanzu dai kullum ana dai tare da
Ai shi ai sunna ce. Sunna ce.
Allah
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi
Na'am.
ba wani dalili ba ne ya sa na damu da sai na ganka.
Na'am.
Wata matsala ce da take faruwa a cikin gidana.
Subhanallah. Subhanallah.
A cikin gidan nawa ma akan iyalina.
Subhanallah.
Akan iyalin nawa matata ce kuma tare da ɗana. Wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan dalili yasa na ce ya kamata in nemo ka domin kai ƙwararre ne wajen ba da magunguna da suka danganci iskokai
Na'am.
mutanen ɓoye. Saboda ina kyautata zaton dukkanin abubuwan da suke damunta sabga ce ta iskokai.
Na'am.
Abin da zai baka mamaki shine tsanar ɗanta suka ɗauka suka tusa mata a cikin zuciyarta.
Ya subhanallah.
Wallahi idan ka ga abin da take waɗannan kai ka yi mamaki, banda kyara, duka, zagi, duk wani abu na cin mutunci da ka sani haka take wa wannan yaron.
Ya subhanallah.
In ka ga yaron nan za ka tausaya masa yadda ka san ɗan tsuntuwa.
Na'am.
Kai ko ɗan tsuntuwa ne bai dace a ce an yi masa abin da take masa ba.
Na'am.
Tunda har aka tsince shi kuma aka ɗauke shi, kaga ya kamata a bashi kulawa.
Na'am.
Yaro ɗan ƙarami in ka ga yadda yake zub da hawaye da tagumi da tunani, wai ɗan wannan yaron Khalifa har ya san tagumi da tunani, baya sakewa a cikin gida, shi da gidan ubansa.
So wannan dalili ya sa na ce gaskiya ya kamata in nemo ka da taimakon Allah da taimakonka a samu ta samu lafiya.
Wannan haka yake. A duk wanda ya ji wannan bayani naka dole ya tausaya maka. Kuma gaskiya in Allah so yarda zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na taimake ka cikin wannan al'amari. Kuma in Allah so yarda za mu iya yin mu iya ƙoƙarin mu mu ga cewa ta fita daga cikin wannan al'amari. In Allah so yarda kar ka ɗaga hankalinka. Insha Allah wannan an yi an wuce in Allah so yarda.
Alhamdulillah.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa ta fita daga cikin wannan hali in Allah so yarda.
Alhamdulillah.
Kar ka ɗaga hankalinka. A yanzu abin da nake so da kai a karin Malam Kamis, ka shiga ka gaya mata ta yi alwala ta fito.
To insha Allah.
A je a ce mata ta fito.
Alhamdulillah. Fatima. Tashi ki je ki alwala, ki kuma ɗauko hijabi. Ustaz yana falo yana jiran mu.
Waye kuma Ustaz?
Ustaz mana, wannan abokin nawa da ake sa wa'azinsa a gidan TV. Har kike cewa ya cika gwalangwaso a wa'azi. Shi mana ai na gaya miki dama za mu zo tare da shi akan maganar addu'a ki ko?
Cewa za ka yi wanda ya ƙoƙarin raba abin da Allah ya haɗa.
Kamar ya?
Eh mana, ka manta kai da bakinka ka faɗa min a duk cikin abokanka shi ne ya baka shawarar cewa ka rabu da ni? Tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Idan ka manta, to ni ban manta ba.
Haba Fatima, yanzu abin kusan shekara 10 shine har yanzu baki manta ba? Yanzu ba gashi muna tare ba? Maganar shi ta sa mun rabu ne? Ba ta sa mun rabu ba. Gashi nan muna tare da ni da ke har izuwa wannan lokacin. Kuma ke ma da kike wannan maganar, ai ba haka ya ce kawai na rabu da ke ba. Iyayenmu ne ya ga sun ɗauki zafi akan yanayin rikicin da ake ciki. Wannan shine dalilin da ya sa. Kin ga Fatima, ko ma dai menene yanzu ya wuce. Kawai ki tashi ki je ki yo alwala, ki sako hijabi. Yana nan a falo yana jira.
Alwala kuma? Da sanya hijabi? Shi ɗin wani mala'ika ne ko kuma gawurtaccen waliyi? Da ganin shi sai an tsarkaka ko an suturta?
Babu ko ɗaya. Kawai dai ki yi abin da na ce miki. Taso mu je.
Tunda ba ko ɗaya ba ne a cikin abin da ka lissafa. To kaga kenan mutum ne kamar ni. Don haka shi ma ya je ya yi alwala kafin ya gan ni.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Ku Nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye.